Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma rikici ya ɓarke tsakanin Gwamna Nasiru El Rufa'i da kuma gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kwashe wasu almajirai don mayar da su mahaifarsu a garin Kaduna. Yayin da shi ma takwaran nasa kuma amini, wato Nasir El Rufa'i, ya binkici wannan almajirai da aka dawo da su daga jihar Kano. Ya bayyana a shafinsa na Twitter cewa waɗannan mutane mafiya akasari sun shafi da coronavirus tun a jihar Kano. Sannan kuma an kawo masa su jihar Kaduna, yayin da suka ƙara shafa wasu fiye da mutane da dama waɗanda si cutar ta samu damar yaɗuwa a cikin garin Kaduna. Gwamnatin jihar Kano ta fusata da wannan maganganu da gwamnan jihar Kaduna ya yi yayin da yake alakanta cutar coronavirus ɗin da ta addabi duniya ko kuma ta addabi Kaduna da cewa waɗannan almajirai su ne suke shafa wa waɗansu waɗanda ba su da ita a jihar. Tuntuni dai gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi watsi da wannan ƙuduri da kuma bayyana wannan maganar da ya yi a shafinsa na Twitter cewa ya samu adadin masu cutar coronavirus a garin Kano. To wannan cuta dai, cutar coronavirus, tuntuni dai ta ci gaba da yaɗuwa a sassan jihohin Najeriya, waɗanda yanzu haka sahohin Najeriya fiye da 30 suna ɗauke da wannan cutar coronavirus. Sai dai kuma ta fi yaɗuwa a jihar Kano duba da yadda kullum tana harbuwa da adadi mai yawa a cikin jihar. Sannan kuma ana fama da wasu mace-mace a cikin jihar Kano ɗin duba da yadda ake alakanta mutuwar mace-macen mutane da ake yi a mutane ne waɗanda cutar coronavirus ta taɓa.